Assalamu alaikum ‘yan uwana al'ummar ƙaramar hukumar Ungogo, musamman 'ya'yan jam'iyyarmu na NNPP mai alamar kayan marmari, jam'iyyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu daɗa godiya a gare ku al'ummar ƙaramar hukumar Ungogo bisa namijin ƙoƙarin da kuka yi wajen fitowa domin tabbatar da kun zaɓi wannan jam'iyya da dukkanin 'yan takarkaranmu, tun daga kan ɗan takararmu na sanata zuwa ɗan majalisar tarayya zuwa mai girma gwamna har ma da na shugaban ƙasa da aka gabatar. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar yadda hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta sanar cewar ranar 15 ga wannan wata ita ce ranar da za a zo a sake ƙarasa wasu zaɓuɓɓuka a wasu akwatuna a wannan ƙaramar hukuma tamu domin tabbatar da wato ɗan majalisar jiha wanda zai wakilci wannan ƙaramar hukuma tamu a wannan jiha tamu ta Kano. Muna amfani da wannan dama mu yi kira musamman ga mazaɓun da abin ya shafa, musamman 'yan uwanmu 'yan mazaɓar Gayawa da na Rangaza da na Ungogo da na Tudun Fulani da na Rijiyar Zaki da 'yan mazaɓar Zango, da ku fito ranar 15 ga wannan wata da muke ciki, ranar da INEC ta ware, domin a sake tabbatar da kun zaɓi wannan jam'iyya tamu ta NNPP. Kada a yaudare ku da zaɓar wata jam'iyya ko zaɓar wani mutum idan ba jam'iyyar NNPP ba, idan ba mai girma Honorable Aminu Sa'adu Ungogo ba. Domin kamar yadda kuka zaɓi Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, to ina tabbatar muku da cewar ku zaɓa masa a ɗan majalisar jiha wanda zai wakilce mu daga jam'iyyarsa shine mafi alkhairi, shine kuma hanyar da za ta zama mana mafi sauƙi wajen kawo ci gaba da ayyukan alkhairi a wannan ƙaramar hukuma tamu. Muna fatan ranar 15 ga wata kada ku manta, musamman 'yan wannan mazaɓu, a fito a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, cikin lumana. Kowa ya san mu 'yan jam'iyyar NNPP da kuma 'ya'yan ƙaramar hukumar Ungogo mutane ne masu son zaman lafiya. Muna fatan wannan zaɓe da za a ƙarasa, dukkanin wani wanda zai zo ya kawo fitina ko tashin hankali ko wani ƙulle-ƙulle na rashin zaman lafiya, Ubangiji Allah ya mana maganinsa. Allah Ubangiji ka ci gaba da tabbatar da nasara a hannunmu. Allah Ubangiji ka ba mu ikon kuma sauke nauyi ga dukkanin irin zaɓukan da aka yi mana. Muna godiya. Kar a manta, ranar 15 ga wannan wata ita ce ranar da muke mata take mai suna "Taho mu gama da su. Taho mu gama da su." Muna fatan za mu gama da su cikin kwanciyar hankali, kuma da fatan za su rungumi ƙaddara kuma za su iya biyo mu domin.